Masoyan dai sun fara haɗuwa ne a dandalin sada zumunta na Instagram a shekarar 2019 da ta gabata, bayan da Suleiman ɗin ya taimake ta akan wani da ya yi ƙoƙarin damfararta. Kuma tukwicin wannan taimako shine ya zamo silar ƙulluwar soyayya a tsakaninsu, inda har Janin ta yo tattaki ƙafa da ƙafa zuwa Kano domin yin fuska da fuska da sahibin nata. Cutar corona dai ta haifar da tsaiko a auren, amma daga bisani auren ya tabbata a Lahadin nan.
A bisa sadaki 50,000, ga kuma ainihin wato waliyai, ga kuma ainihin wato siga an yi. Sau da haka yanzu abinda muke so yin wanda musulmi su gane shine aure yanzu ya ɗauri tsakanin ainihin wato Jane da kuma ainihin wato Isa. Barakallahu fihima.
Addu'ar ɗaurin auren kenan wadda ta samu halartar mutane da dama a masallacin Juma'a na barikin 'yan sanda da ke garin Gasau a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kano. Malam Suleiman Isa shine mahaifin ango, ya yi min bayani kamar haka.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ranar da za a ɗaura auren ɗana da amaryansa Janini, 'yar Amerika. Alhamdulillah, mun shirye-shirye wadda za a ɗaura aure, kuma insha Allah babu komai.
To, zaman da ta yi a wajen ku na ɗan lokaci, ya rayuwar ta kuka gani? Kun amince kenan, kun yi bincike?
Eh, wallahi mun amince da halinta. Alhamdulillah, babu problem.
Hajiya Fatima Suleiman ita ce mahaifiyar ango, kuma a ɗaya gefen ita ce uwar amarya, ta bayyana farin cikin ta kamar haka.
Yau na farin ciki, Allah da ya kawo kowa da watsa kowa gida lafiya, kuma Allah ba su zaman lafiya. Wasu suna ce yaudara ne, wasu suna ce ƙarya ne, wasu sun ce ta mutu ne. Sanda dai aka ganta ta zo suka tabbatar ba ita bane. Ita kuma ta ce tana murna ma a ɗaura auren kafin lokaci. Take ta ce sai dai a masallaci ta za a ɗaura mata aure. Tana ta farin ciki, mu ma mun taya ta farin ciki.
Akwai wasu yarjejeniyoyi da kuka kulla tsakaninku da ita?
Ita dai ta ce tana son shi, amma suka tafi can za ta nema mai abun yi kuma za ta kula da shi. Da dai ba mu amince ba, ta ganin cewa eh, ita dai tana son shi ne tsakani da Allah, ba cutar da shi za ta yi ba. Mu kuma fatan da muke mishi, Allah ya sa dai ya riƙe addininsa.
Hausawa dai na cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Hakan ne yasa na miƙa abin magana ga ango kasha kamshi, Malam Suleiman.
Ina farin ciki sosai gaskiya ga wannan rana. To, babu abin da zan iya cewa sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. So alhamdulillah. Za mu fara zama dai a Kano tukunna dai.
Tsawon wani lokaci dai?
Nan da ɗan wani lokaci haka.
Yanzu me za ka ce waɗanda suke ta ganin abin nan kamar ba zai yiwu ba, sai gashi kuma ya yiwu?
To, babu abin da zan iya cewa sai dai ikon Allah. Alhamdulillah dai tunda Allah ya nuna mana rana.
To, sauran matasa wata shawara za ka ba su? Ga dai shi ka buɗe hanya.
A to, duk wanda ya samu wacce ta yi da shi kawai ya amince a yi da shi.
Sanata Shehu Sani daga jihar Kaduna shine waliyin amarya a yayin wannan ɗaurin aure, ya ce wannan abin koyi ne ga samari 'yan baya.
Mun zo a matsayinmu na 'yan uwa da abokan arziki mu halarci wannan ɗaurin aure tsakanin Malam Isa da Janin. Ba din saboda komi ba, saboda irin wannan aure aure ne wanda addinin Musulunci, addinin mu ya yarda da shi, kuma al'adunmu suka yarda da shi. Muna fata kuma samari ya zamanto wannan abin koyi a gare ku, in dai kuna son mace ko da shekaranta 40 ne ko 50 ko 60, ku aure ta. Abu ne wanda yake cikin sunna, Allah ya yarda da shi. Kuma muna musu fata Allah ya bada zama lafiya ya kuma kawo albarkan wannan aure.
Wannan dai batu ya zamo jigon tattaunawa a wuraren haɗuwar al'umma, har ma wasu abokan ango da na iske ke cewa sun zo ne da niyyar ko amarya ta zo da ƙawayenta ko su ma sa samu su yi awon gaba da zuciyarsu.
Sunana Aliyu Sani Hussein.
To, gashi kun hallara a wajen wannan ɗaurin aure, kun zo da zumma cewa ko da wannan batu ta zo da ƙawayenta, kuma sai gashi abin ba haka ba.
Eh to, kusan haka ne, amma mun so a ce ta zo da ƙawayenta, mun wayan da za mu samu mu wuf yawwa, ko ba gaskiya ba? Amma duk da haka, yawwa, amma kuma duk da haka akwai wata 'yar Canada da take preparing ɗin wuf da ni ma.
Su ma mata dai ba a bar su a baya ba, domin kuwa na zanta da ƙannen ango mata kamar haka.
Sadiya Suleiman Isa, na yi farin ciki sosai gaskiya, na ji daɗin wannan auren sosai. In fact, na ma fi kowa farin ciki saboda yayana ne, shi ne nake alfahari da shi a koda yaushe.
To, yanzu ke ma idan wani bature ya fito ya ce zai wuf da ke, ya zaki?
Eh, ka san kowa akwai wanda Allah ya kaddara masa zai aura. So in Allah ya kaddara min zan auri bature, ai ba abin damuwa bane.
Kenan dai a shirye kike ma in baturen ya zo?
Da guduma.
Maryam Suleiman Isa. Gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai, farin ciki wanda ba adadi, gaskiya ina farin ciki sosai.
Ke ma idan wani ɗan bature bature ya ɗan fito haka zaki?
Da guduma.
Bayan ɗaurin auren da yi, an kuma gudanar da ƙasaitacciyar liyafar cin abinci domin taya ango da amarya murna, inda aka riƙa ɗaukan hotuna tare da su. A gefe guda kuma hotunan nasu na ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta. Abdurrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.